Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga tarihi.ng tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 15 ga Mayun 1976 ne aka harbe ɗan tawayen da ya jagoranci kisan shugaban ƙasa Janar Murtala Muhammad, Laftanan Kanar Bukar Suka Dimka da wasu mutane shida. A ranar 13 ga Fabrairu ne dai Dimka da Manjo Ibrahim Rabo da Kyaftin Malaki Farwan da kuma Laftanan William Seri suka buɗe wa motar shugaban ƙasa wuta a yankin Ikoyi da ke birnin Legas. Maharan sun kashe shugaban ƙasa Murtala Muhammad da dogarinsa Laftanan Akintunde Akinsehinwa da direbansa Saja Adamu Michika. Bayan da suka kashe Janar Murtala, sai Kanar Dimka ya garzaya gidan rediyo na ƙasa inda ya sanar da hamɓarar da gwamnatin. Sai dai shugaban rundunar sojin ƙasa Laftanar Janar Theophilus Yakubu Ɗanjuma ya jagoranci ragowar sojoji wurin karya yunƙurin juyin mulkin. Kuma shi ne ya tura aminin Dimka, Kanar Ibrahim Badamasi Babangida, zuwa gidan rediyon domin ya shawo kan Dimka ya yi saranda. Bayan da suka tattauna, sai Dimka ya amince zai miƙa wuya, amma bisa sharaɗi ba za a kashe shi ba. Da Babangida ya koma wurin Ɗanjuma, sai ya haɗa shi da sojoji suka kai farmaki gidan rediyon. Bayan musayar wuta, rundunar Kanar Babangida ta yi nasarar kama Manjo Rabo, yayin da shi kuma Dimka zakara ya bashi sa'a. Manjo Rabo shi ne ya tona asirin ragowar waɗanda aka haɗa baki da su a juyin mulkin, yayin da aka shiga neman Dimka ruwa a jallo. A ranar 5 ga watan Maris 1976 aka kama Dimka a Abakalikin jihar Anambra. Sanarwar kama shin ta bayyana cewa ya ɓuya ne a wani otal da ke garin Afikpo, inda ya yi basajar cewa shi jami'in ma'aikatar gona ne mai suna Mr. C. Godwin. Ya kuma buƙaci manajan otal ɗin ya sama masa abokiyar kwana, inda ya haɗa shi da wata mata mai suna Beatrice Aboli. Wani constable ɗin ɗan sanda Jika Iya ne ya shaida shi ya sanar da jami'an tsaro, amma sai Dimka ya tsere ta tagar ɗakinsa. Daga nan ne ya haɗu da tawagar sojoji da 'yan sanda da suka cafke shi a Abakaliki suka tafi da shi Legas. Da ya zo hannu, Dimka ya shaida mahukunta cewa lokacin da shi da abokan aikinsa a Kaduna suka fara yunƙurin juyin mulkin, ya je London ya sanar da tsohon shugaban ƙasa Janar Yakubu Gowon. Ya ƙara da cewa Gowon ya ce masa a Legas ma Manjo Janar Iliya Bisalla na shirya wani juyin mulkin. Don haka sai Gowon ya umarce shi da ya haɗa kai da Bisalla domin samun nasarar abin da aka sa gaba. Janar Gowon dai ya musanta wannan batu, amma gwamnatin tarayya ƙarƙashin Janar Obasanjo bata gamsu ba, don haka ta nemi Ingila ta tasa ƙeyar Janar Gowon zuwa Najeriya, amma ta ƙi. Sakamakon haka, gwamnatin tarayya ta bayyana shi a matsayin mai laifi kuma ta ƙwace masa muƙaminsa na soji. Sai a 1983 ne gwamnatin Shehu Shagari ta yafe masa, sannan a 1986 gwamnatin Janar Babangida ta mayar da shi muƙaminsa na janar mai ritaya kuma ta biya shi haƙƙoƙinsa na fansho. To da yake a lokacin babu wata doka a Najeriya da ta tanadi hukuncin da za a yi wa masu juyin mulki, dokar soji ta farko da sabon shugaban ƙasa Obasanjo ya fitar ita ce ta samar da kotun soji ta musamman domin hukunta su Dimka. A ƙarƙashin dikiri ta 8 ta shekarar 1976 aka kafa hukumar bincike ƙarƙashin Manjo Janar Emmanuel Abisoye. Sauran wakilan hukumar sun haɗa da muƙaddashin babban sufeton 'yan sanda Adamu Suleiman, Navy Captain Olufemi Olumide, Laftanar Kanar Muktar Muhammad da Laftanar Kanar Joshua Dogon Yaro, sai kuma Laftanar Kanar Mamman Vatsa a matsayin sakatare. Hukumar ta binciki mutane 219 inda ta tuhumi 150 daga cikinsu, ta sallami 69. Waɗanda aka tuhuma sun fuskanci shari'a a gaban kotun soja ta musamman ƙarƙashin Manjo Janar John Obada. Kotun ta zartar da hukuncin kisa kan mutane 40, ta kuma ɗaure 15, yayin da ta sallami 95. Majalisar Ƙoli ta mulkin sojan Najeriya ta amince da wannan hukuncin, kuma a ranar 11 ga Maris aka harbe 32 daga cikin 'yan juyin mulkin a Bar Beach da ke Legas. Dubunnan jama'a ne suka halarci taron harbe su, kuma an nuna bidiyon a gidan talabijin na NTA, sannan aka wallafa hotunan a jaridu. A rana irin ta yau kuma, wato 15 Ga Mayun 1976 aka harbe jagoran juyin mulkin Bukar Suka Dimka a kurkukun Kirikiri da ke Legas. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.